آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta kafar da muke fatan Allah ya cike ta da albarka, gidan talabijin ɗin Wisal Hausa TV, muna fatan Allah ya sa albarka a dukkan rayuwarmu. Lallai a baya mun yi karatu masu yawa ƙarƙashin topic ɗinmu da muke magana kan rukunin imani. Mun yi bayani akan imani da Allah, mun yi bayani akan imani da mala'ikunsa, haka da manzanninsa, haka kuma imani da littattafa. Sai kuma bayaninmu ya tsaya kan wasu mas'aloli dangane da imani, al'iman bil yawmil akhir, imani da ranar ƙarshe, da abin da zai faru cikinta, da abin da zai faru kafin wannan yinin. To dai inda maganarmu ta tsaya a darasi da ya gabata, mun tsaya ne kan bayani dangane da auna ayyukan mutane, da auna su mutanen, da kuma auna takardun da aka rubuta ayyukan mutane. Saboda kowane bawa Allah zai bashi littafinsa a hannunsa, wani littafinsa za a bashi ta hannunsa na dama, wani ta hannun hagu, wani ta bayan bayansa. Sa'an nan duk abin da mutum ya faɗa ko ya aikata, to dama abin tariya yana ta tara wannan ayyukan. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, sai a baza masa shi ya ga dukkan ayyukansa tun daga balagansa har komawansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan littafin shine fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ɗayan kuma wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yasla sa'ira fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. To bayan auna ayyukan mutane, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da za su kasance bayan an yi hisabi kafin ɗan aljanna ya shiga aljanna, shi ne za a bi ta kan wata gada da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ta akan wuta. Wannan gada kuwa jisrun haula fauqa jahannam, ana kiranta as-sirat. As-sirat a larabci shine hanya, hanyar tafiya aljanna an dabaibaye shi da matsaloli, sai an bi ta kan jahannama. Kamar yadda a duniya hanyar tafiya aljanna akwai wahala cikinsa, akwai yi nayi a cikinsa, akwai bari na bari a cikinsa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa huffat aljanna bil makari wa huffatin naru bis shahawat. An kewaye, an dabaibaye aljanna da abin da rai yake ƙi, ita kuma wuta an kewaye ta da abubuwan da rai yake sha'awa. Rai yana so ya aikata kaza, sai aka ce kuma kazan ba daidai ba ne, kazan haramun ne. Wata rai sai ta karkata zuwa ga ƙarya, sai aka ce to ƙaryan haramun ne. Wata zuwa ga shaye-shaye na su giya da sauransu, sai a ce mata waɗannan abubuwan saboda cutar da lafiya da suke da hankali haramun ne. To wani sai ya biye abin da yake sha'awa, sai ya je ya auka ga wuta. Ita kuma aljanna an ce ka bar kaza, ka bar kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. To wani a duniya kenan. A can ma lahira kafin bawa ya shiga gidan aljanna dole sai ya bi ta kan Wata gada da aka ɗora ta a saman wutan jahannama wadda ake kiranta sirati. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin sirati a cikin Alkur'ani, sa'an nan kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da dama shi ma ya mana bayanin cewa za a bi ta kan wannan gada ɗin. Don haka yana daga cikin abubuwan da wajibi ne ka yi, ki yi, mu yi, ku yi, su yi imani da shi dangane da imani da ranar ƙarshe, wadda kuma imanin mutum ba zai cika ba in bai yi imani da wannan ba. Har ma inda zai kafirce ya ce shi bai yarda da cewa akwai siraɗi ba, to zai iya barin musulunci, zai iya kafircewa. Saboda cikin abubuwan da Allah ya nemi a yi imani da su dangane da rukunin imani da abin da zai kasance a gidan kiyama ranar gobe a yinin kiyama, akwai wajabcin ka yi imani da cewa mutane za su bi ta kan wannan gadan. Wani zai bi ta kan wannan gadan ya tsira, ya tsallake, ka gan shi kyaftawa da bismillah har ya tsallake wannan siraɗin da ikon Allah. Ya Allah ka samu ciki. Wasu kuma za su bi, da yake abin yana da ƙugiya, yana da wasu makata, yana da wasu abubuwan da za su jawo cikas wa tafiyan mai tafiya a kai, gwargwadon aikinsa kuma a duniya zai bi yana tafiya, shi wannan siraɗin yana yayyaga masa ciki, yana faffasa shi, yana ƙwarzanansa, yana kartarsa da sauransu, da haka zai samu ya tsallake. Wani kuma tunda siraɗin yana nan akan doron wutar jahannama ne, sai ya zo tsakiya gwargwadon munin aikinsa, shi kuma sai abin ya juya da shi, bayan ya kwakwarzane shi ya kakkarce shi, sai kuma ya fada cikin wutar jahannama ɗin. Waɗannan abubuwan da suka zo cikin Alƙur'ani ko suka zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da siraɗi, dole ne bawa ya yi imani da su kafin imaninsa ya zama ya cika. Wa min al-imani bil yawmil akhir al-imanu bis sirat, cewa akwai wannan siratin, ka yarda akwai samuwarsa, akwai shi. Menene sirati? Wa huwa jisrun mansubun ala matni jahannama yamurru alaihi almuslimuna lil wusuli ila aljanna. Wata gada ce da aka kafa ta akan doron wutar jahannama wadda musulmai za su bi ta kai kafin su je su shiga aljanna. Menene dalili kan siradi cikin Alqur'ani? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa babu wani daga cikinku, musulmanku da waɗanda ba musulmai ba, mutane da aljanu, a taƙaice babu wani mukallaf wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzo don ya yi bayanin addini, shi kuma wannan aka ce ya bi manzon da zai mutu. Babu wani mutum da zai mutu ya tafi aljanna ko ya tafi wuta face ya shiga ta cikinta, wuta kenan, illa wariduha dakhiluha, zai shiga ta cikin wuta. Saboda wadda ya shige ta samanta wuta kuma dama yadda take da tiriri da zafi da bala'i, to kowa sai ya shige ta samanta. Wani ya tsira, wani kuma ya zama bai tsira ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kana ala rabbika hatman, wannan wajibi ne da Allah ya wajabta wa kansa. Dan aljanna ba zai je shiga aljanna ba sai ya bi ta kan wuta. Shi kuma dan wuta in ya zo ta kan wutan shikenan sai ya shiga cikin ta tsundum, sai ya shiga cikin ta tsundum, yayin da shi kuma dan aljanna ta samanta zai shige gwargwadon aikinsa. Wa in minkum ay la ahada minkum min aljinni wal ins wa min adh-dhakari wal untha wa min al-muslimina wa ghayri al-muslimin. Babu wani daga cikinku face sai ya shige ta cikinta, ya shige ta kanta. Wannan kuma Allah ya wajabta aikata haka wa kansa. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙara da cewa thumma nunajji alladhina taqaw, waɗanda suke da taqawa suka bi Allah, su daga ƙarshe Allah zai tseratar da su, zai zama wutan nan ba za ta taɓa su ba, ba za su ji ta ba, za su tsallake gwargwadon imaninsu. Su ɗin ma kuma mataki-mataki ne, gwargwadon girman imani da raunin imani, gwargwadon yawan imani da ƙarancin imani, gwargwadon aiki yawansa da ƙarancinsa.
A taƙaice dai, allazi taqa Allah azza wa jalla bi fi'li al-awamir wa intiha anin nawahi, yana aikata abubuwan da Allah ya ce aikata, yana hannuwa daga abubuwan da Allah ya nemi a hannu daga aikata su. To wannan kam thumma nunajji alladhina taqaw. Su kuma azzalumai wadda suka hada da kafirai da kuma wadda suka yi aika aika da yawa, wadda Allah subhanahu wata'ala bai nufi ya yafe musu laifuffukansu ba, sai sun shiga wuta an babbaka su gwargwadon abin da suka cancanta na laifinsu na sakamako. To irin waɗannan azzalumai kafirai daga cikinsu da kuma wasunsu musulmai azzalumai, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah ya ce sai mu ƙyale azzalumai kafirai a cikin wutan jahannama suna gurfani, sun zauna akan gwiwoyinsu su ɗanɗani azaba. Muminai ko musulmai daga cikinsu wadda Allah bai ga daman ya tsallake ba sai ya sha azaba, zai zauna na wani lokaci, da ƙarshe sai ya fitar da shi daga wuta ya sake komawa izuwa ga aljanna. To dai wannan ayar tana nuna akwai maganan tsallakewa ta kan siraɗi. Allah sa mu tsallake cikin salama. Ya Allah ka sa mu tsallake cikin salama. Ya Allah ka sa mu tsallake cikin salama. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta karanta wannan ayar wa in minkum illa wariduha, sai take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, kowa yanzu sai ya shiga wuta? Kamar bata gane ba, tana neman ƙarin bayani. Kowa, wa in minkum, da annabawa da manzanni da salihan bayi da sahabbai da salihai da kuma mutanen banza, kowa illa dakhiluha, sai ya shiga wuta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bata ji abin da Allah ya faɗa ba ne bayan wannan. Ai ya ce thumma nunajji alladhina taqaw. Idan mutum ya bi ta kan wutan ba zai ji zafinta ba, ba zai samu matsalan komi ba, Allah ya tseratar da shi. Don haka dai wannan dalili ne daga cikin Alkur'ani da ke tabbatar da wannan mas'ala ɗin, wadda ita ce kuma siraɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka kafa shi akan doron jahannama. Mutane kuma dangane da tsallake shi, faminhum man yamurru kalbarqi, wani kamar tauraro, kamar walƙiya, walak, shikenan har ya gama, ya tsallake, ya tafi aljanna. Ya Allah ka samu daga ciki. Salihan bayi, manzanni da annabawa za su tsallake kyaftawa da bismillah. Daga cikin mutane akwai wadda zai shige kamar iska, pp har ya shige, bai kai na farkon sauri ba. Daga cikinsu akwai wadda zai yi ta jan ciki a kansa, man yazhafu zahfan, zai ta jan ciki a hankali dai, a hankali, a hankali, a hankali har ya samu ya tsallake. Ya Allah kar ka samu daga cikinsu. Daga cikin mutane akwai kuma wadda wato siraɗin da yake yana da kaifi, yana da kaifin gaske, shi kuma zai yi ta yayyaga shi, ya yi ta kikkece masa jiki, ya yi ta kakkama shi makata haka, ya yi ta rirriƙe shi nan da can, da ikon Allah da haka zai samu ya tsallake. Akwai wani kuma shi daga ƙarshe bayan abin ya ciccije shi, ya sossoke shi, ya yi kace-kace da shi, daga ƙarshe zai faɗa ciki, zai faɗa cikin wuta. Allah kare mu. Hadisai da dama kamar yadda aya ta tabbatar da siraɗi, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suka zo daga sahabbai mabambanta kamar Abu Hurairah radiyallahu anhu da Abu Sa'id al-Khudri, duk sun ruwaito hadisai da suke magana akan siraɗi. Daga cikin hadisai da ya kamata mu ambata a wannan gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Abu Hurairah, fayudrabu sirat bayna dhahranai jahannam fa akunu awwala man yajuzu min ar-rusuli bi ummatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a buga wannan hanya din, siradi kenan. A ina za a buga shi, a gina wannan hanyar? Baina dhahranai jahannam, a bayan, a doron wutan jahannama. Idan aka yi haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akunu awwala man yajuzu min ar-rusuli bi ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin manzannin Allah, cikin annabawan Allah, shine farkon wanda zai fara tsallake siradi, shi da al'ummansa. A wannan yinin Wala yatakallamu yawma idhin ahadun illa rusul. Ba wanda ya isa yayi magana a wannan yinin sai manzannin Allah su kaɗai. Su ma kuma abin da za su yi ta cewa wa kalamun rusuli yawma idhin Allahumma sallim sallim. Su manzanni abin da za su rinka cewa kenan, ya Allah ka tseratar da mu, ya Allah ka tseratar da mu, ya Allah ka sa mu tsere, mu tsallake, mu haye lafiya salama, Allahumma sallim sallim. Su ma ba dogon magana ne, ha Allahumma sallim sallim, addu'a shine abin da za su yi ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi jahannama kalalib. A cikin jahannama akwai wasu ƙugiyoyi da makatoti da wasu abubuwa da suke kamo mutum daga jahannaman har kan siraɗi. Su waɗannan ƙugiyoyi da abin da zai kama mutum ya yi kama da ƙaya na wasu mutane da ake kiransu a sa'adan, ƙabilatu sa'adan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi jahannama kalalib mithl shauki as-sa'adan, kamar wata ƙaya da ake samunta a wajen wata ƙabila wadda wannan ƙabilar tana zama ne a kusa da ko ɓangaren Najd, ɓangaren tudu ɗin nan yamma da Madina. Mithlu shauki sa'adan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaye sahabbansa cewa hal ra'aytum shauka sa'adan, shin kun taba ganin ƙayan sa'adan, ƙayan da Laraba suke kiranta ƙayan sa'adan? Qalu na'am. Sai ya ce to kalalif, makatoti da ƙugiyoyi da suke kamo mutane wadda suka fito daga jahannama suka zo kan siraɗi sun yi kama da ƙayan waɗancan mutanen. Su kuma sahabbai sun san wannan ƙayan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaha, to ku sani kalalib ɗin wutar jahannama mithlu shauki sa'adan ghaira annahu la ya'lamu qadra 'izamiha illa Allah. Sai dai kuma wannan ƙayar da kalalib ɗin da aka ajiye a tozon wutar jahannama ba wanda ya san girman su sai Allah. Wato in kun san ƙayan sa'adan, kun san cewa kuma ƙaya ne haka ƙarami, to ku sani shi kalalib da ke saman ko kan doron jahannama wadda na ce muku yayi kama da wannan shauku sa'adan ɗin, ku sani ba wadda ya san girman makatoci da ƙugiyoyin nan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka da wannan ƙayar ba za ta taɓa mu ba. Me amfanin ko kuma me wannan ƙayar take ko ƙugiyar? Takhtifun nasa bi amalihim, yana kamo ƙayoyin ko kuma ƙugiyoyi suna cakomo mutane, suna kamo mutane gwargwadon aikinsu, gwargwadon munin aikinsu. Faminhum, daga cikinsu akwai man yubaqu bi amalihi, wanda za a dulmiya shi cikin wuta saboda aikinsa yayi muni na gaske, kafiri. Wa minhum man yukhardalu thumma yanju, ko wadda kuma za a yi ta azabtar da shi da wannan makatar, ta sassoke shi, ta yage shi, ta kakkarce shi, ta abinan, sa'an nan kuma ya tsira. Wannan hadisin dai a cikin Sahih Bukhari shine hadisi na 806, a cikin Sahih Muslim kuma 292. Wani hadisin daban na Abu Huraira a cikin Sahih Muslim 329, shi kuma da Huzaifa radiyallahu anhuma yana cewa wa tursalul amanatu war rahim. A filin kiyama Allah zai turo abubuwa guda biyu ɗin nan, amanarka da kuma sada zumuncinka. Za a turo sada zumunci, za a turo amana. In mutum ya zama mai amana, mai kula da zumuncinsa, to za a turo su fataqumani jambatai sirat yaminan wa shimalan, sai su tsaya a gefa guda biyu na siraɗi ta dama da hagu. Amana da kuma sada zumunci. Cikin mutane akwai aminai, ka jarraba su a harkar dukiya, ka ga yadda ka ba su abu haka za ka zo ka karɓa, ba zai ci maka ba. Sa'an nan cikin mutane akwai masu sada zumunci, masu aikata abin da Allah ya yi umarnin cewa a sadar da shi na zumunci. To idan zumunci da amana suka zo, za su tsaya ta dama da hagu na siraɗi, yaminan wa shimalan. Wa yamurru awwalukum kalbarq, na farkon ku in zai tsallake kan siraɗin nan to kamar walƙiya ne, walak, har ya tsallake an gama. Kamar ka buɗe ido ka rufe, har ya tsallake. Allah ya samu daga cikinsu.
Qultu bi abi anta wa ummi ayu shay'in kamar al-barq? Qala awalam tarau ila al-barqi kayfa yamurru wa yarji'u fi tarfati ayn? Baka ga yadda wato walƙiya cikin kyaftawan ido guda ɗaya har ya shige ba, an yi walak. To kamar haka wasunku za su shige. Sa'an nan ya ce a cikin mutane summa kamar rihi, akwai mai shigewa kamar shigewan iska. Daga ƙarshe dai za a ce ya shige. Sa'an nan summa kamar tsairi wa kashaddin rijali, za a samu wani zai tafi kamar tsuntsu, yadda tsuntsu yake furkawa lokaci guda ka ga ya nisa. Wani kuma kamar tafiyan mutane, kamar rijal, tafiya irin na mutum a hankali a hankali a hankali har ya samu ya tsallake. Duka wannan zai kasance ne tajribihim a'maluhum, aikin su shi zai gudanar da su, shi zai sa su yi gudu ko su tafi a matsakaicin tafiya ko kuma su yi saiɓi. Yayin da wa nabiyukum qa'imun ala sirati, ga annabinku kuma yana tsaye a saman siraɗin, me yake ta cewa a wani lokacin? Ya qulu rabbi sallim sallim, ya Allah ka tseratar da al'ummata, ya Allah ka tseratar da al'ummata. Hatta ta'jaza a'malul ibad, yana ta wannan addu'a har ya zama ayyukan mutane sun gaza. Wani aikinsa ba zai kai ya tsallake siraɗin ba ko da tafiya irin na mutane ba na tsuntsu ba, balle kuma tafiyan iska da sauransu. Aikinsa ya yi muni, don haka ba zai iya ba, aiki ya gaza. A wannan lokacin hatta ya ji ar-rajulu fala yastati'u as-sayra illa zahfan, wani in ya zo ba zai iya tafiya ba akan siraɗi sai jan ciki. Ba zai iya tafiya irin na mutane ba, zai ta jan cikinsa, ya yi ta ja, ya yi ta ja, wai da haka yake so ya tsallake. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa wa fi hafatai sirat, a gefen kuma siraɗi din akwai kalalibu mu'allaka, shine ƙugiyoyi da suke rataye da shi wanda suka bullo daga wuta. Me aka umurce su da su? Ma'muratun bi akhdhi man umirat bihi, akwai mutanen da an yi umurni wa ƙugiyoyin cewa su makato shi, su kamo shi, su jefa shi cikin wuta. A cikin wadda ƙugiyoyin za ta taɓa su, famakdushun najin, za a samu wadda za a yayyage shi, a fiffincike shi, a masa rauni, a taɓa shi a nan da can, yana ta jan ciki dai, ana ta yayyaga shi, ana ta abin ɗinsa, amma daga ƙarshe najin zai tsira. Sa'an nan wa makdusun finnar, na'udhu billahi min zalik, akwai wadda kuma za a kifar da shi a cikin wuta, Allah sauka. Shi wannan kamar yadda na ambata 329 cikin Sahihu Muslim. To akwai hadisin Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu an, shi ma yana magana akan siradi din. Akwai lafazi mai tsayi, akwai kuma gajeren lafazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa thumma yudrabu al-jisr ala jahannam wa tahullu shafa'a wa yaquluna allahumma sallim sallim. Qila ya rasulullah wa mal jisr? Qala dahdun mazalla fihi khatatif wa kalalib wa hask takunu بنجد فيها شويكة يقال لها السعدان فيمر المؤمنون كطرف العين وكالبرق وكالريح وكالطير وكأجاويد الخيل والركاب فناج مسلم ومخدوش مرسل ومكدوس في نار جهنم. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dogon hadisi ne, a cikinsa da ya ce thumma yudrabul jisr, wannan gada din da za a gina ta akan jahannama sai a gina ta, sai a saka ta ala jahannam, za a ɗora ta ne akan wutar jahannama. Wata hullu shafa'a, sai kuma batun ceto, wasu za a cece su. Wa yaqulun, sai mutane musamman kuma annabawa daga cikinsu, saboda ba mai magana a wannan yinin sai annabawa, kamar yadda wancan lafazin ya tabbatar mana cewa a wannan yinin la ya takallamu yawma idhin ahadun illa rusul wa kalamun rusuli yawma idhin Allahumma sallim sallim. Don haka sai su rinka cewa su annaba Allahumma sallim sallim, ya Allah ka tseratar da mutanenmu, ya Allah ka tseratar da mutanenmu. Kila ya Rasulullah, aka ce masa wamal jisr, da kace akwai wata gada, menene gadan? Sai yake cewa dahdun mazalla, wajen gocewan kafa.
Wajen zamewa. Gada ce ba mai girma mai faɗi ba, ‘yar siririya ga kuma kauri, siriruwa ga kauri, ga kaifi, ga kaifi. A jikinta kuma akwai ƙugiyoyi, khatatif wa kalalib, wadda ake samun irinsu a yanki na tudu Najd. Fiha shuwaikatun, a jikin kowace ƙugiya akwai wata ƙaya ƙarama, yuqalu laha sa'adan, sunanta kenan sa'adan. To amma kuma ɗaya lafazin ya nuna mana cewa ba wadda ya san girman wannan kalalib ɗin lahira ɗin sai Allah subhanahu wataala. Kar ka ɗauka kamar waccar ƙayar ce da aka kwatanta maka aka ce ana samunta a Najd. To a wannan lokacin sai muminai, fa yamurrul mu'minun, kowane mumini sai ya shige ta saman siradi, ka tarfil aini, kamar kyaftawan ido, wani kalbarqi walƙiya, wani kamar iska, wani kamar tsuntsu, wani kamar dawaki ingarma masu gudu, wasu su tsira kai tsaye ba tare da sun an musu azaba ba, wasu kuma a yayyage su a kakkarce su da ƙarshe su tsira, yayin da wasu kuma kusan su fada cikin wutan jahannama. To a ɗaya lafazin wanda ya fi wannan tsayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan haka ya kasance, to a nan sai ka ga mutane suna ta cewa sun san wane, sun san wane, da Allah a ba su daman su cece shi. Wadda idan Allah ya kawo mu muka zo magana kan shafa'at ko anwa'u shafa'at, insha Allah za mu karanta ƙarshen hadisin don mu ji yadda mutane za su ta neman ceton Allah ya ba su ceton ‘yan uwansu ya zama ba su faɗa cikin wuta ɗin ba. Allah ya kare mu. In mun zo darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.